Cutar da kai, babi na 91. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya shiga ɗakin bakin sa ɗauke da sallama. Daɗi da ke zaune yana jiran a kawo masa kofi ya amsa yana duban sa a tsanake. Muradi ya rusuna ya gaishe da Daɗi, kana ya samu guri akan kujera ya shiru yana ci gaba da duban Daɗi. Ya aka yi ne ɗana, ko akwai abin da kake buƙata ne? Daman sai kuma ya shiru ya kasa karasa maganar yana tsotsa keyarsa alamun jin kunyar abin da yake son faɗa. Daman me? Ina jin ka, ka saki jikinka ka faɗa min damuwarka, dan kaf duniya baka da wanda zaka faɗa wa damuwarka da ya wuce ni ko mahaifiyarka. Ina jin ka, faɗa min damuwarka. Ya sake so sakiyarsa sannan ya ce, Daɗi, na ji an saka ranar auren Kisna, kuma na ji tana cewar tare da su Aryan zata. Gaskiya Daɗi, muddin yaran nan ƴaƴana ne ba za su ko ina ba tare da ita ba, zan amshe su a hannunta domin ba na son wata halaka ta sake shiga tsakanina da ita. Idan kuma suna hannunta har ma ta yi nasarar zuwa gidan wani da su, wallahi ba zan kula da rayuwarsu yadda ya kamata ba, kuma dole sai halaka ta shiga tsakaninmu a dalilin su, don haka zan amshi rana. Ya karasa maganar yana rantsa idanuwansa tsabar bakin cikin da ke ɗawainiya da zuciyarsa da gangar jikinsa. Bangaren Kisna kuwa, tunda ta ga miƙewarsa ta miƙe a tsanake ta biyo bayansa. A ganin ɗakin Daɗi zai shiga ta juya da sauri ta shiga kicin ta haɗa kofi ta zuba a ƙaramin flask ta nufo ɗakin. A zuwan Momi ce ta ce a kai masa. Ita ko ta yi haka ne don so take ta ji Daɗi zai faɗa masa matsayin sa Aryan a gurinsa ko kuwa a haka rayuwar za ta ci gaba da tafiya. Ana ɓoye masa matsayin yaransa. Sai dai jin maganarsa da ke shiga cikin kunnuwan ta yasa kwakwalwarta ta tsaya ta daina aikinta. Gaba ɗaya ta daina gane komai me ke shirin faruwa, kuma tambayar da ta jefa a kwakwalwarta kenan. Kafin bujirowar amsar tambayar sai dai ta ji an zare dukkan wata lakka da ta sa ta kasa iya tsayuwa da kafafuwanta. Yaraf ta ji ta zube ƙasa har flask ɗin hannunta, daga nan komai ya ɗauke mata ɗif kamar an ɗauke wutar nepa a gurin mai tsananin duhu. Tabbas kayi gaskiya, shawara ta a nan ka amshi yaranka a hannunta gaba ɗaya tunda baka buƙatar aje agolanci da su. San ba zan hana ka ba kuma ba zan yi komai akai ba, daman jira nake yanzu idan zaka bar mata su ta je da su ta ci gaba da riƙon su a hannunta har zuwa nan gaba, ko kuwa za ka amshi kayanka idan ka yi aure ka kai wa matarka. Daɗi ya karasa maganar yana numfasawa. Ina Daɗi, gaskiya ba zan yarda ba, ina raye ƴaƴana su je agolanci wani gida, ko ban kai wa matar da zan aura ba za su ci gaba da zama tare da ku. Amma batun zuwa wani guri gaskiya babu. Suka ci gaba da tattaunawa, Daɗi na ƙara masa ƙarfin gwiwa tare da jin daɗi zai bar masa yaran. Sun ɗauki tsawon lokaci a cikin ɗakin suna magana, amma sun suna ba ta jin abin da suke faɗa. Da ƙyar ta samu ta yunƙura ta miƙe tsaye bisa ƙafafuwanta ta juya a hankali tana ɗaga su cikin sanyin jiki. Babu abin da ya ɗaga mata hankali kamar amsan yaran da ya ce zai yi. Ita ko bata ga wanda ya isa ya raba ta da farin cikinta ba kuma sanyin idaniyanta ba. Yaran da take kallo tana jin sanyi a cikin zuciyarta, yaran da take jin su ne ita, idan babu su babu ita. Su ma kuma ta san hakan take gare su, idan babu ita ba za su iya rayuwa ba. Kofar ɗakin ta ta tsaya tare da tura ƙofar ɗakin ta shiga, ta maida ƙofar ta rufe a hankali don kar ta tayar da su. Ta jingina bayan da jikin ƙofar ta tsaye da idanuwanta akan su tana kare musu kallon, tana jin wani irin abu yana yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinta a kansu, wanda uwa ce kawai za ta iya fahimtar hakan. Ta yi shiru tana ci gaba da kallon yadda suke sauke numfashi a hankali. Mutuwa ce kawai za ta raba ni da ku yarana, ba mutum ba. Da mahaifinku ya raba ni da ku gara ya shiganta min ku, ni kuma na zame muku uwa da uba, ko kuma ya fara kashe ni kafin zuwan wannan ranar. Da nauyin ajiyar zuciya ta sake ta soma daga zarazaran yatsun kafafuwanta har ta karaso inda suke kwance. Ta raba gefensa ta kwanta da ciki tana sauke numfashi yayin da idanuwan take kansu suna ci gaba da sauke numfashi, tana sake jin wata irin ƙaunar yaranta mara misaltuwa. Har kusan 12 saura Muradi na ɗakin Daɗi bai fito ba, yayin da Momi bata neme su ba don ta san tun da ya shiga ɗakin ya daɗe haka akwai magana ta musamman da suke. Karfe 1 ta yi wa Daɗi sallama ya miƙe tsaye. Kar ka tafi ko ina, ka kwana a gida, dare yayi ƙarfe 1 yanzu, babu musu ya ce to Daɗi, inda ka ce haka za a yi, Allah ya tashe mu lafiya. Ya fito daga ɗakin yana kallon ƙofar ɗakin da yaran suke kwana a ciki kamar ya shiga ɗakin su. Sai kuma ya je yana kwaɗayin ɗaura ƙwayar idanuwan shi a kansu don kwana 2 kenan bai sanya su a cikin idanuwan shi ba. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar ya tsara ƙofar a buɗe take, ya tura ya shiga yana tako cikin isa da izza har ya karasa shiga ya tsaya tsakiyar ɗakin ya zuba hannuwansa daga cikin aljihun wandonsa tare da tsira masa ido. Yana kallon sa yana jin wani abu yana yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinsa wanda ya haddasa min ƙirjinsa tsananta bugawa. Yara na, ya furta cikin wani irin yanayi mai wuyar misaltawa kafin daga baya ya dinga ɗaga kafafunsa a hankali har ya iso gabansa ya kai hannuwansa yana shafa fuskarsa ɗaya bayan ɗaya yana sake jin ƙaunar yaran a zuciyarsa. San ba mai da Idanuwansa akan Kisana da ke kwance a gefensa ba don ko kallon fuskar ta baya sanyi. A hankali ya zame ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun kushin ɗin da ke ɗakin, ya ci gaba da kallon sa. A hankali hawaye ya soma zubo masa. Yana tuna ranar da zai fitar da su a wancan ranar, ashe 'ya'ya ne, shi yasa ya kasa riƙe kansa, sannan ya kasa jin zafin nuna ma munanan kalaman ta gare sa, har sai da ya samu nutsuwa da ita. A hankali Kisana ta buɗe idanuwan ta fis akan shi, ya tasa su Aryan gaba yana riƙe da hannunsu yana zubar da hawaye. Ta matsatsake idanuwan ta, kana ta miƙe zaune tana duban sa a tsanake. Rasa abin ya ta yi saboda yadda ta ga fuskar sa, gashi kuma yana zubar da hawaye. Har lokacin cikin wani yanayi da ta kasa fassarawa, ko da ganin yadda take kallon sa sai shi ma ya tsinci kansa da kallonta. A hankali ba tare da ya goge hawayen ba, gaban Kisna ya dinga faɗuwa da sauri da sauri tamkar ta ɗauke fuskarsa a kanta, sai kuma ta kasa. Sai da ta ba da wasu mintuna sannan ta buɗe baki da kyar ta fara magana cikin sanyin murya, "Yaya Aliyu." Ina jin ta yi mata banza tamkar ba sunansa ta kira ba. Ya ɗauke kanshi yana ƙamshi. Ta sauke numfashi a hankali a daidai lokacin da ya miƙe ya juya zai bar ɗakin. Cikin da kakkiyar murya ta furta, "Na san zuciyarka na cike da fushin tarin laifi kala-kala da na aikata maka a rayuwa. Sai dai zan so ka taimaka ka yafe min abin da na yi maka, domin a yanzu shirya ta zo min." Wata irin juyowa yana mata wani mungun kallo mai firgitarwa, take gaban ta ya ci gaba da faduwar da yake yana ɗaukar tara tara. "Ke, shiga hankalinki, me ma kike nufi da wannan kalmar ta yafiya? Abin da nake so da ke, ki shirya, goben nan zan amshi yara na a hannunki. Dan ba zan yarda a je gidan wani ƙato da su ba kamar wasu marasa galihu." Wani sanyin daɗi ne ya lulluɓe ta a lokacin, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ta ji daɗin yadda ya san da zaman yaran har ya amshe su a matsayin 'ya'yansa, har ma yana ƙoƙarin nuna ƙunjinsa a kansu, sai dai bata ji daɗin kalmar zai amshe su. Wani duba ta yi masa daga inda take, "Me kake nufi da hakan wai?" "Abin da kika ji na faɗa shi nake nufi." Yana daga inda yake tsaye yake magana cikin zafin zuciya ba tare da ya matso kusa da ita ba. Gida kai ta yi tana sake jin faɗuwar gaba. "Gobe kawai na baki." Yi maganar a fusace yana barin ɗakin. Ta koma ta kwanta tare da rungume yaranta a jikinta don ba za ta iya wani tashin hankali da shi, don yanzu ta lura duk lokacin da ya zo gidan to babu alkhairi a zuwansa, dan baya taɓa komawa inda ya fito ba tare da ya haddasa mata jin bakin ciki ba. Ita kuma ba ta buƙatar hakan a tsakaninsu, ta fi buƙatar zaman lafiya da shi ko da kuwa ba zai maida ta ƙarƙashinsa ba. Washe gari ba su tashi da wuri ba, kasancewar weekend ce babu school sai Islamiyya, sai gurin ƙarfe 7 da wani abu ta tashi da ke a sanye ta tafi duk abin da za ta yi, ta koma ɗaki ta yi wa yaran ta wanka, ta shirya su cikin uniform ɗin Islamiyya, ta haɗa musu ta ba su suka sha. Tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ya shigo don ganin su Aryan. Suna ganin sa suka yi gurinsa suna murna. Ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya yana cilla sama yana sake maimaita maganar karɓar yaransa. Ba ta ce masa komai ba illa kalmar "Ka yi haƙuri, ba zan iya ba da waɗannan yaran ba. Duk inda suke nan nake, haka duk inda nake nan suke." "Kina nufin dai dole zaki tafi gidan wani ƙato da su a gulanci?" Yi maganar yana sauke Arab. "Ni ban ce ba. Ba ma za ki fara cewa ba dan baki isa ba. Iskancin da kika yi da na yi haƙuri na shan, yanzu babu wannan change ɗin. No more change for you." Yana numfashi ta sauke. Ta riko hannun yaron ta fito daga ɗakin ta bar shi tsaye ba tare da ta ce masa in ba bare in. Aiko wannan abu yayi masa ciwo sosai, zuciya ta zo masa wuya, da ƙyar ya dinga sauke numfashi. Kenan har yanzu tana kan iskancin ta da wulakancin? Ya tambayi kansa tare da juya a fusace fita a ɗakin, ya shiga ɗakin Momi cikin zafin rai yana faɗin mata, "Kai Muradi, ka kwantar da hankalinka, ba dai yaran nan suna cikin gidan nan ba, ko ba ka raye yaran nan ba za a tafi wani gida da su ba, muna nan tare da su muddin rai, babu mai zuwa ko ina da su. Kuma ba na son ka sake furta komai akan yaran nan har zuwa sanda za ta yi aurenta." Ba zai iya musu ko jayayya da Momi ba, don haka ya fita daga gidan gaba ɗaya. Tun daga lokacin Muradi bai sake barin wata magana ta shiga tsakaninsu da Kisna ba, gaba ɗaya hankalinsa baya gare ta, hankalinsa na can ga yaransa, so yake shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu fiye da mahaifiyarsa kafin lokacin da zai raba ta da shi. Shi ko Jabir tun da aka saka ranar aurensu kullum sai ya zo, tun bata so har ta zo ta fara haƙura da nacinsa ta shiga ɗakin domin faɗa a Momi za ta gurin Jabir. Nan ta iske Muradi kwance flat akan gado, yayin da Aryan da Arab ke kwance a jikinsa, kunnensa manne da waya wanda yake da alamar shi da budurwarsa ne. "Mami, zan fita zuwa gurin Jabir." "To sai kin dawo ki gaishe su." Har ta juya tuyin suka sauko da gudu suka biyo ta suka riƙe hannunta suna cewa, "Mami, za mu bi ki." Ta ce, "Mu je." Ta sanya su gaba suna ƙoƙarin fita a ɗakin ta da sautin muryarsu can ƙasa tamkar mai koyon magana. "Kar ki sake je min ko ina da yara na." Ta tsaya ba tare da ta jiyo ba, sai dai zuciyarta san bata ji daɗin kalmar sa ba. A hankali ta juyo ta kalli Momi duk da tsananin bakin cikin da ke tattare da ita, amma ba ta fatan ta yi musayar yawu akan yaro. Na haka ta Dinga ta dawo inda suke ta zaunar da su kusa da shi tana lallaɓa su, amma suka ƙi yarda. Dole sai sun bi ta. Ta cire mayafinta ta zauna har sai da hankalinsa ya yi wani wajen sannan ta fice. Tana fita Momi ta kalle shi, me yasa Muradi? Jabir ma fa kamar dan uwa ne. A'a Momi, dan me za a dinga zuwa da 'ya'yana zance salon su kasa gane waye takamaiman ubansu? Momi ta yi dariya tana cewa, Muradi rigima bai yaushe ma ka koyi rigima ne? A ran sai ya ce, waccan wawiyar ce ta koya min. Ka fahimci wani abu ko yanzu su Aryan sun san waye ubansu? Ya ci gaba murya yana cewa, Allah Momi, ban sani ba sosai, shi yasa idan zan wuce Cairo da su zan tafi su saba da ni. Albashi daga baya na dawo muku da su. Ai kuwa kana da aiki idan waɗannan yaran ne da suka yi mungun sabo da uwarsu, ai idan baka bar mata su ba sai dai ka bar mana, dan wahala za su baka, gara dai gurin kuɗin. Nan suka shiga hirar su. Aryan wani sanyin daɗi ya dinga ji yana bin lungu da saƙo na jikinsa, don idan za a kwana a yini ana bashi labarin shirmansu baya gajiya, zai iya bata awanni bai fita ko nan da can ba. Kwance tashi babu wuya, kullum bikin Kisna ƙara matsowa yake, har yau ya rage sauran sati 3. Duk wani abin da ya dace ta yi, duk wani shirye-shirye da amare suke na gyaran jiki ta yi, don ta sanya wa zuciyarta haƙuri da soyayyar Muradi. Za ta yi auren ta tsakani da Allah kuma da zuciya ɗaya, ta yi wa mijinta biyayya, batun barin 'ya'ya ne dai ba za ta yi ba. Dan duk yadda Momi ta yi da ita sai dai ta ce mata to ta ji kawai, amma a zuciyarta tana kan ci gaba da haɗa kayanta da na yaranta guri ɗaya. Muradi ya shigo ɗakin Momi bayan sun gaisa ya ce, wai Momi, ya batun barin su Aryan ne? Na rasa ya kuke son na yi, ita ta nuna da yaranta take son tafiya, kai ma ka nuna kana son 'ya'yanka. Na rasa yadda zan yi. Shiga tana ɗakin ta ka sake yi mata magana, dan na ga tana haɗa kayan su ma. Fuhu ya juya ya bar ɗakin zuwa na ta zaune ya iske ta tare da yaranta. Ina shiga ɗakin suka yi kansa suka rungume shi suna kiran uncle, za mu yi tafiya da Momi, ka gama ana shirya mana kayan mu. Ya zare su a jikinsa cikin jin haushi yana kallon ta cike da tsana. Yaran suka hau kan gadon suna tsalle, uncle kai ma ka haɗa kayan ka mu tafi tare. Muradi ya ja dogon tsaki yana shafa goshinsa tare da riƙe ɗan ƙugunsa da ɗayan hannunsa. Kisna ta bar abin da take ta ɗago ta kalli su Aryan, ba uncle ba ne, papa ne. Kar na ƙara jin sunan uncle a bakin ku, kun ji ko? Suka gyaɗa mata kai a tare. Okay, ku je gurin Momi, ga nan zuwa. Ta yi haka ne don ta san da bala'i ya shigo. Suka sauka da sauri suka fita da gudu ba tare da ta kalle sa ba ta ce, sannu da zuwa, ina yini? Ba dan ki gaishe ni na zo ba, na zo ne na sake jaddada miki kar ki kuskuren tafiya wani guri da 'ya'yana, hasali ma zan so ki manta da yaran nan har abada a zuciyarki. A firgice ta dago ta kalle shi ta ce, but kana ganin wannan maganar da ka faɗa mai yiwuwa ce? Kuma babu wani gyara a cikin ta, ta ya kake expecting zan haifi yara a cikina a ce kuma na manta da su a cikin rayuwa? Kafin ta karasa maganar har ya juya yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ta yi saurin miƙewa ta sha gabansa tana kallon sa, ya ɗago kyawawan idanuwan shi suka fada cikin ƙwayar idanuwanta. A hankali ta soma yin ƙasa har ta zube ƙasa a gabanta. Na san girman laifina ne yasa kake son ka raba ni da 'ya'yana, sai dai ka sani ba zan iya daidai da saƙon ɗaya ba tare da su ba. Su ɗin rayuwa ta ce, gani a gabanka a karo na farko ina roƙonka afuwar abin da na yi. Kar ka manta uwata har durƙusa miki ta yi akan muhimmanci na a rayuwarki tare da nuna miki illar abin da kike aikatawa a wancan lokacin. Me kika yi a ƙarshe? Watsa mata ƙasa kika yi a ido har ta gama durƙusanta bata samu darajar da kika ɗago kika kalle ta ba. Don haka bana son wani durƙusan ki, amsar yara na ne dole sai na yi saboda zuciyata bata yarda su zauna da ke ba. Wallahi da na san da zaman su da tuni baki yi rayuwa mai tsawo da su haka ba. Sannan wani yafiya kike nema a gurin mutum da kika buƙaci mutuwarsa akan rayuwa? Ko kin manta har kashe ni kin furta zaki iya yi muddin aka ɗaura auren mu? Ta yaya yake expecting zan bar jini na a hannunki alhalin ke ɗin babbar maƙiyiya ta ce? Ƙwalla suka cika idanuwanta cike da tausayawa take kallon sa. Kanan kika gani ki suna san baki ga komai a rayuwarki ba, domin ko muddin bawa shi yake da yancin yafiya bisa ga laifin da aka aikata masa, to ni Muradi ba zan yafe miki ba. Ba dai aure zaki ba, ki je zaki haɗu da sakayyar abin da kika shuka min. Dama kuma na taɓa faɗa miki cewa duk wani mugun nufin ki zai ƙare a kanki. A wancan ranar da kika min fatan mutuwa, babu irin fata da bala'in da baki min ba, babu irin mungun alkaba'in da baki min ba, babu irin cin mutuncin da baki yi wa mahaifiyar da ta kawo ni duniya ba a kaina. Kin ci mutunci na, kin ci mutuncin ahali na, kin ci mutuncin mahaifiyata, da hankalinki da tunanin kika dinga biye wa wata banza can bayan amfani take da kiya. Kika ga yadda rayuwar Afra mace da take ji da kyau da izza kaf a cikin family ɗin ku, yau ga rayuwarta ta kasance. Daman na san wannan ranar za ta zo da zaki yi nadama, sai dai ban ɗauka da sauri haka nadamar abin da kika min za ta zo miki ba. Ko da yake nadamar fa ba ta lokaci ba ce.
Ta wuya ce da rashin samun cikar buri ta sa kika zubar da makaman yaƙin ki, kika dawo hanyar da iyaye da kakanni da ƴan uwa suka buƙaci ganin ki a can baya. Yafiya ta ko har abada, kamar yadda na faɗa, ba zan yafe ba, domin har gobe idan na tuna abin da ke ta haifar min, sai na zubar da hawayen bakin ciki. Waɗannan yaran ma da yake haukan su yanzu, ba su ma kin yi niyyar cire su ba ne aka hana ki? Ta yi sararinta idanuwanta, sai ga wasu hawaye shar masu zafi da ciwo sun zubo bisa kwancinta tare da miƙewa tsaye don barin gurin. Ya sa hannu a zuciye ta fi ta ya manna ta da bangon ɗakin, ya kafe ta da idanuwansa yana kallon yadda kirjinta ke sama da ƙasa. Ina za ki? Ban gama faɗar abin da ke ciki na ba. Wallahi da kin cire cikin yaran nan, ya ƙarasa maganar yana pointing ɗin ƙirjinta da ke bugawa da matsanancin ƙarfi da yatsansa, da sai na kashe ki da hannuna. Bari ki ji abin da baki sani ba, rayuwarki ta juya daga sama zuwa ƙasa. Cikin shekar kuka ta ce, na san ban kyauta ba, na san na tafka babban kuskure, amma ka yi haƙo. Ya ɗauki yatsansa hannunsa a kirjinta ya maida kan lips ɗinta. Kirjinsa na wani doka da sauri da sauri, gabansa ya mummunar faɗuwa a lokacin da ƙwayar idanuwan shi ya tsarke cikin ƙwayar idanuwanta. Ni wani irin haƙuri ne ban baki ba a wancan lokacin? Wani irin rarrashi ne ban miki ba? Wani irin kaskantar da kai ne ban miki ba, alhalin ba wai ina son ki ba ne? Wacce irin alfarma ce ban nema a gurin ki ba? Wace irin kunya ce baki sa ni ba? Yana magana yana zagaye lips ɗinta da yatsunsa. Duk wannan kuskuren da kika tafka min shine yanzu zaki zo ki lulluɓe yarana da soyayyar ki ta ƙarya. Idan su sun amince da ke, yara ne za su iya son ki, amma ni san babu ke a cikin rayuwata, dan na daɗe da manta wata aba mai sunan ki. Su ma da za su girma su ji yadda aka yi gwagwarmaya akan yayyansu da kika cire bayan an kusan gama halatta musu komai, da kuma ƙoƙarin cire cikin su da kika yi a karo na biyu, wallahi za su manta da ke, za su manta ke ɗin uwarsu ce, ba za ta sake alfahari da ke ba. Ya karasa maganar yana matso ta a zuciya. Wani irin abu ya je yana yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinsa wanda ke sake haddasa ƙirjinsa bugawa da matsanancin ƙarfin gaske. Jikin Kisina ya ɗauki rawa, tabbas ta janyo wa kanta bala'in da bata san ranar fitar ta cike ba, tunda zuciyar Muradi bata san yafiya ba bare sassauci. Yau ina wanda yake wulaƙanta aure na da ƴaƴana a kansa, ina yake? Ai idan da soyayya da amana, bai dace ki bar masa yanke yi rayuwar kurkuku shi kaɗai ba. Kamata ya ce kuna tare ki taya sa girman abin da yasa kika shuka. Gaskiya zuciyarki mai yaudariyar zuciya ce, yanzu duk wannan zazzafar soyayyar da kika nuna masa ya tashi a banza kenan. Ka daina tuna min abin da ya zama fas a rayuwata. Wannan soyayyar da na yi na ɗauke sa matsayin ƙaddarata, kuma na gode wa Allah da ya sa idanuwa na suka buɗe a daidai lokacin da komai ya nemi rikice min. Ni dai har abada ba zan gaji da roƙonka yafiya ba, domin kai ne mutum na uku da na san dole haƙƙinka zai bibiyi rayuwata. Muddin ban nemi yafiyarka ba. Na roƙi momi, nagartacciyar uwa, kuma ta yafe min, haka zalika daɗi shi ma ya yafe min, duk da dai har yanzu baya wani sakar min fuska, amma ko iya yafiyarsa ma na ji daɗi kuma na gode. Sai kai, me kake son na yi maka ka yafe min? Ina buƙatar jin wannan furucin daga bakinka. Dan Allah ka ce ka yafe min, saboda na san muddin baka yafe min ba rayuwa tana cikin hatsari. Don a rayuwar aure ba a son ka cutar da wani ruhi. A zamana da kai baka cutar da ni ba, ni ce na cutar da kai, wanda cutar ta zama ta cutar da kai. Aure zan yi, bana son haƙƙin kai ya shafi. Ki daina damun kanki, dan har abada ba za ki yi wannan kalmar daga bakina ba. Yadda kirjinsa ke tokare da kirjinsa ya sa numfashin tsarkewa, da kyar ta ci gaba da magana. Na ji tunda ba za ka yafe min ba, amma ka bari da yara na mu rayu a guri ɗaya. Baki isa ba, saboda wannan al'amari ne na ƙarfin iko. Ke kika fara ki suna, ke ce kika buɗe min ido na rashin imani. Kika dasa zuciyata rashin tsoro da jin tausayin kowa bayan ahalina. Mu ci gaba a haka kawai yarinya, kin shiga makomar Muradi kuma zai ji da ke. Ina gan faɗar haka ya furzar mata da iskar bakinsa mai zafi, ya fice a ɗakin ya nufi harabar gidan inda escort ɗinsa ke jiransa. Suna ganin su suka miƙe suka buɗe masa murfin motar sai ya shiga. Ya zauna, direba ya shiga da sauri suka bar gidan gaba ɗaya. Jin zuciyarsa yake kamar za ta fito waje. Ba su daɗe a motar ba suka ƙaraso Westwood Hotel Decret. Ɗakin sai ya nufa yana ɓalɓalla bociran gaban rigarsa, ya buɗe firij ya ɗauki fura ya kafa a bakinsa ya fara sha kamar yadda ya saba a duk sanda ransa yake ɓace da kuma idan yana son ya yi bacci. Yana fita a ɗakin, Kisan ta fashe da kuka ta nufi ɗakin momi ta durƙushe a gabanta. Ita ma momi zubewa ta yi a gabanta tana tambayar ta, ita kuma sai hawaye take. Oh my goodness. Kisa wai me ke faruwa ne? Momi, ki taimake ni, ke kaɗai ce zaki dawo min da al'amura na daidai. Ki ba Muradi haƙuri ya barin da 'ya'yana, bana son damuwa da tashin hankali, bana son mu sake samun saɓani da shi. Ya bari na ji da damuwa ta da me yake sanari, da soyayyarsa da ta tsarkafi zuciyata ko kuma da raba ni da 'ya'yana. Soyayyarsa kuma ki suna shi Muradin yake so. Momi, na san kin san ina tsananin son Muradi yanzu. So wanda ban taɓa yi wa wani halitta ba, ina son shi kuma na san wannan soyayyar jarabawa ce a gare ni.
Dan ina jin kamar ban taɓa son kowa ba duniya. Na dai koyi yadda zan yi control ɗin zuciyata ne yasa kowa ya kasa fahimta ta, amma na san dole ke sake fahimta tun da ke uwa ce. Na ji kina son shi, amma ki yi haƙuri da duk abin da yake yi miki, da sannu zai sauko. Sai abu na gaba, batun yara. Gaskiya ko ne ba zan yarda ki tafi da su Aryan ba. Yana da kyau ki yi saurin ki cire batun tafiya da su a zuciyarki. Shikenan Momi, to amma me zai hana ki ce ya mayar da ni ɗakin sa mu ci gaba da rayuwa tare da yaran mu, tunda shi ba zai bar min su ba? Ni ma kuma ba zan iya barin su ba. Ta ƙara shi maganar cikin kuka. Ba zan iya ba ki sani, a yanzu zan iya miki komai, amma ban da wannan ba zan iya kallon Muradi na ce mayar da ke ba, domin kuwa zan zama mai son kaina. Tabbas umarni kawai zan bashi, sai dai ba zan iya ba. Na haka ki ci gaba da rungumar kaddarar rayuwar ki, sannan ki ci gaba da lallashi har ya yafe miki. Kar ki shiga gidan wani da haƙƙinsa a kanki. Me zan masa Momi? Na yi roƙinsa ya ƙi, na yi masa kuka ya ƙi saurara ta. Haka za ki ci gaba da haƙuri, ke ma kin san ba abu ne mai sauƙi ya sauko akan abin da kika masa ba. Ke sa na yi ta nusar da ke kika rufe idanuwanki saboda ba mu san me gobe za ta haifar ba. Yanzu a gari ya waya. Mami ta daɗe tana rarrashinta tare da nasiha mai ratsa zuciya, sai dai Kisna ta kasa haƙuri da raba ta da 'ya'yanta da ake ƙoƙarin yi. Zuciyarta ta shiga tunanin wanda za ta dosa da matsalarta. Ta daɗe zaune tana saƙa da warwara, a hankali zuciyarta ta faɗa mata ta je gurin yayan mahaifinta Alhaji Nuhu, da haka ta miƙe da sauri ta shirya ta nufi gidansa. To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 92. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har ƙarfe 2 dare Muradi bai samu bacci ba, sai tunani yake ta karuwa a zuciyarsa. Tunanin tafiyar da Kisan take son yi agolanci da yaranta shine mafi was da yafi yi. Don wannan karin yana jin idan har Kisna take amincewa ta tafi da yaransa, sai yayi mata abin da za ta yi mamakin sa. Washe gari ƙarfe 10 ya sauko daga kan bed ɗinsa, ya shiga bathroom ya yi refreshing, ya fito a daidai lokacin da wayarsa ke ƙarar sauti mai daɗi. Ya ɗauka yana manna ta a kunnensa yana goge sumar kanshi zuwa wuyansa. Oke, bai da matsala, mu haɗu a gidan, ga nan zuwa. Ya yi disconnecting ɗin kiran, ya soma shirya kanshi, ya feshe ilahirin jikinsa da turare. Sannan ya nufa fridge ya buɗe ya ɗauki lemu da kika ya ci kaɗan dan bai fiye son zaƙi ba. Yana miƙe kiran ya sake shigowa wayar, sai ya duba Daddy ya gani, ya manna wayar a kunnensa tare da sallama. "Oke Daddy, shikenan, ga nan zuwa gidan ma." Ya ajiye wayar ya fito zuwa falon inda escort ɗinsa ke jiransa. Yana ɗora agogo a tsintsiyar hannunsa, suna ganin sa da suka miƙe tsaye. Ya fito suka biyo bayansa da sauri. Dan buɗe masa mota har direban sai ya shiga gaban motar Range Rover ash color, ya ƙarasa ya nuna masa waje da hannunsa, "Fito." Yi maganar a taƙaice, babu musu direban ya fito ya shiga motar sai ya fice, suka bi bayansa da kallo. Kwai da ya shigo falon cike iske da mutane gaba ɗaya 'yan gidan da wasu daga cikin dangin Daddy. Hakan nan ya ji mummunar faɗuwar gaba. Kallo ɗaya ya yi wa Kisina da ke zaune tare da su Aryan ta bala'in haɗarin ta ya ɗauke kanshi, amma hakan bai hana shi karewar shigar ta kallo ba. Sanye take cikin shigar jallabiya baka, ta yi rolin kanta da mayafinta cike da girmamawa. Ya gaishe da iyayen goyensa da bakin da ya gani, sannan ya samu guri ya zauna kusa da Samar. Zamansa ke da wuya Arab ya ƙaraso jikinsa ya rungume sai yana shafa sumar kanshi. Alhaji Nuhu ya fara buɗe taro da addu'a. Ba wani abu ne ya sa an tara mu anan ba sai akan Sakina da yaranta da kuma irin hukuncin da ta yanke. Alhaji Nuhu, wanda ya kasance yaya ga Alhaji Rilwan, na fuskanci Muradi. "Ɗana, da kai da Sakina dai duk wani da ke cikin gidan nan abu ɗaya ne a gurinmu. Babu wani bambanci, ko da Allah bai taɓa haɗa ku aure da Sakina ba, ku ɗin ƴan uwan juna ne, kuma ɗanka ɗanta ne, haka zalika abin da ka haifa nata ne. Dole ka neme ta, dole ita ma ta neme ka. Bare kuma Allah ya riga da ya haɗa ku ta hanyar baku zuri'a a tsakani. A ka'idar addinin Musulunci bai halasta a karɓi yara daga hannun uwa ba a mizanin shekara 3, sai idan ya zamo da matsala ta gurɓacewar tarbiyya. A ka'ida shekara 7 ne fa dacewa uwa ta miƙa ɗanta ga ubansa, sai da sharaɗi idan shi uban ne yake amsa a lokacin da ɗan ya kai shekara 7, ko kuma ita uwar bashin zuciya ya sa ta bada ɗanta akan wani uzuri. Kamar yadda kake da haƙƙi akan yaran nan, haka take da haƙƙi akan su. Na faɗi haka ne saboda duk abin da mutum zai yi tsakaninsa da Allah ba tare da yaudara ba. Sakina ta canza irin canzawar da ake buƙata, duk da dai yanzu mutum ka gansa ne cikin riga, mace kuma ka ganta ne cikin hijabi. Zuciyata kuma wala kin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah kaɗai ya san zuciyar mutum da kuma irin aikin da yake aikata.
Allah ya sa mu ringa aiki irin wanda yake so. Shawara zan baka ba umarni ba, amma zan so ka mai da Sakina ɗakin ta ta ci gaba da riƙe yaran ku cikin lumana. Dan gaskiya na ji daɗin duban da Sakina ta yi. Alhaji Nuhu ya yi shiru yana ci gaba da kallon sa tare da nazarin sa. Tunda Muradi ya ji kalmar Alhaji Nuhu ta ƙarshe, hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Kana son 'ya'yanka, ita ma tana so. Mafi alkhairi ku rungumi 'ya'yanku, amma me ka gani? Shawara ce ba umarni ba, dan babu wanda zai takura maka.
Ka yarda ta koma gidanka a karo na biyu, ko kuma ka bar mata 'ya'yanta har zuwa sanda za ku kai shekara 7 ka amshi abinka. Kansa ne yayi wani irin sarawa, a hankali ya zame ƙasa daga kan kujera. Gumi na tsatsafo mata, ci gaba yi da tunanin maganganun Alhaji Nuhu. Muna sauraron ka don mu san hukuncin da za mu zartar kafin zuwan ɗaurin aurenta. Ya Allah, me ke shirin faruwa da ni? Me yasa yake bani shawara? Da ƙyar ya iya ɗago idanuwan shi. Ya kalli Momi sannan ya je ya kalli Dadi, su kaɗai ne mutanen da za su saka shi mai da Kisna a wannan lokacin. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Abba, na ji duk bayanan ka, sai dai ka yi haƙuri, ba zan iya ko ɗaya a cikin abin da kake buƙata ba. Ba zan mayar da ita ba, haka ba zan bar mata ‘ya'yana ba. Baka isa ba wallahi. Idan dai har zan ba da yaran nan, tabbas sai dai a yi ɗayan biyu, ko na koma gidanka ko kuma ka bar musu har zuwa lokacin da musulunci ya ce. Wani mugun kallo ya yi mata mai tattare da rainin hankali. Alhaji Nuhu ya ga da kai don ya ji daɗin tunaninta, shi kansa ya fi santa da yaron kirki Muradi. Ke ki suna ki yi shiru ko ki tashi ki bar nan, in ji cewar Anti Ummi. Tsam ta miƙe ta riƙo hannun yaran ta suka shige ciki. Aliyu, yadda kake tunanin Sakina yanzu ba haka take ba wallahi, zaka ji daɗin zama da ita sosai. Kamar yadda uwar 'ya'yanka zan sake baka shawara a karo na biyu. Hawaye ne ya zubo masa saboda dai yanzu ba zai iya Musa masa ba. Ganin haka ya sa Momi ta ruɗe ta zube ƙasa gabansa, a hankali ta soma magana. Dan Allah Alhaji, ka bar sa, kar ka tursasa shi, bana son ya sake shiga cikin damuwa. Ni kaina zan so su kasance tare, amma tunda ya zaɓi ya riƙe ‘ya'yansa a bar masa kawai, ita kuma ta je ta yi aurenta. Momi, tunda ke ma kina so na amince, dole na riƙe ku da mutunci tunda kuka riƙe. Ya kalli Alhaji Nuhu. Wallahi Abba, ina godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Yana gama faɗar haka ya miƙe yana da ya nufa hanyar fita. Samir ya miƙe da sauri ya biyo bayansa yana masa magana, me yasa ka amince da wannan tsarin? San bai dace ba. Ya kake son na yi, Samir? Tunda haka suka ga ya fi dace shikenan, ya faɗa tare da buɗe motarsa ya shiga. Ya fice daga gidan. Gudu kawai yake akan titi yana tunanin tabbas ya san babu Kisna a rayuwarsa, amma ba zai iya iyayen goyonsa rashin mutunci ba. Sai dai za ta ji jiki a hannunsa, sai ta yi da ta sanin furta cewar tana buƙatar komawa gidansa. Zai azabtar da ita da azaba mai raɗaɗi. Gudu yake amma ganin yake kamar baya sauri. Hankali a tashi Samir ya biyo bayansa yana shiga ɗakin ya iske shi tsaye yana goge hawaye. Ya rungume sai yana shafa bayansa cikin tsananin tashin hankali. Ka yi haƙuri ɗan uwana, na san Kisna ta cutar da kai, amma ka duba darajar iyaye da 'ya'yanka da kuma irin nadamar da ta yi. Ya zara jikinsa, kai kana ganin ta canza ne? To waye sani, sai dai dukkanin alamomi sun nuna kuma zai ta tabbatar min da ta canza, har ma tana son ka, wai ba dai ni take so ba, wata manufa gare ta. Ya karasa maganar yana ƙoƙarin isa wurin windon ɗakin. Ya bubuɗe labule yana kallon harabar hotel ɗin. Ka soma shiri dan nan da wasu kwanaki zan bar ƙasar, ba zan iya ci gaba da zama ba. Ya za a yi da maganar gyara da za a yi wa kamfanin wanda akalla an shirya wa hakan tuntuni? Kuma nan gaba zai ɗauki watanni 4 da kuma sababbin ma'aikatan da za a ɗauka. Kai ne fa ka ƙi dacewa ka tsaya ka yi komai, ka sauya komai zuwa kan Samar. Ba zan iya komai ba a yanzu. Ba ma san lokacin da zan ɗauka ina jinyar zuciyata ba. Ta yi taku uku ya isa gaban ƙaramin firij ya buɗe ya ɗauki fura ya kafa a bakinsa, bai cire ba sai da ya shanye tas, sannan ya zauna akan kujera yana sauke numfashi. Ya ɗaura kafafunsa tare da yin closing ɗinsa ya zuba a Samar ido. Shi ma shi ɗin idanu ya zuba masa yana kallon sa cikin rashin sanin abin da zai ce masa. A hankali ya yi ta rarrashinsa amma ya ce san ba zai ci gaba da zama a ƙasar ba, shi ya zauna idan ya kammala komai ya same sa. Nan take Alhaji Nuhu ya ce tunda ya amince a mayar masa da aurensa kawai. Ba a watse ba sai da Alhaji Nuhu ya mayar da auren Kisna da Muradi. Kuma ya kira magabatan Jabir ya shaida masa sai haƙuri, Kisna gidan mijinta za ta koma. Kisna ba ƙaramin jin daɗi ta ji ba lokacin da ta ji ta rungume yaranta cikin tsananin farin ciki. Kafin ka ce mai tuni zancen ya baza a cikin family. Kisna ta shirya kayan ta kala biyu ta wuce gidan Gireni don gujewa fushin Muradi. Tana isa ta iske Anta Afra cikin tashin hankali tana waya da Jabir. Jikinta har rawa yake. Yawa ga ma Kisna nan ta zo na bata wayar ne. Oke, to shikenan. Ta kasa kiran Kisna ta ijiye jakarta tare da runguma Anta Afra. Ki taya ni murna yar uwa, an mayar da aure na da yaya Aliyu uban ƴaƴana. Wallahi ina cikin tsananin farin ciki, na taya ki murna yar uwa, ai gara da aka mayar, hankalin ki zai fi kwanciya. Ya aka yi Muradin ya yarda? Ta yi maganar cikin dauriya. Wai jin Momi ta ce ita ma tana son mu kasance tare shine ce ya amince. Bai dai san an mayar da auren ba, yadda na ji daga sama na san haka shi ma zai ji, amma kina ganin babu wani matsala? Insha Allah ba matsala, ga tayan da addu'a kawai suka saki juna.
Kisna na kallon fuskar Anta Afra da ke zaune cikin tsananin faɗuwar gaba. Yau zan yi baccin da ban taɓa yin irinsa ba. Ta karasa maganar tana kwanciya flat akan katifa. Anta Afra ta ce, ai ko zaki ko ki baƙunci barzahu ba, ta faɗa a zuciyarta. Kana ta miƙe tsaye tana cewa, kwanciya zaki ba tare da kin sha ko ruwa ba ne? Bari na kawo miki fresh milk chocolate ki sha. Okay. Anta Afra ta fita, ita kuma ta faɗa tunanin Muradi. Bayan kamar minti 10 Anta Afra bata dawo ɗakin ba, ta miƙe da niyyar shiga ɗakin Gireni. Nan ta ji sautin
Anta Afra a kicin. A hankali ta karasa ta kasa kunne. Ai muddin ta koma gidansa na yi 2-0 kenan. Ok, yanzu dai ki taimaka ki kawo min poison ɗin kafin ki zo, zan mata amfani da maganin bacci. Ok, ina jiran ki. Da sauri Kisna ta koma ɗakin ta zauna cikin faɗuwar gaba tare da tunanin tabbas maganar ta Anta Afra take yi. To da take wannan shawarar? Tana nan zaune cikin tsananin tashin hankali ta dawo ɗakin tana murmushi ta ijiye mata fresh milk. Isha, zan fita amma yanzu zan dawo. Ta juya ta sake fita ta bar Kisna cikin bugawar zuciya da rashin sanin madafar dafawa. Har bayan awa ɗaya ta dawo ɗakin tana ganin Kisna kwance tamkar ta mutu, ta sheƙe da wata irin mahaukaciyar dariya tana tafa hannuwanta. Duka ta ɗauki robar fresh milk tana kallo tana kallon Kisna. Jakawa wuya shashasha wata bata san meye duniya ba. Wace miki ina ɗaya daga cikin waɗanda za su taya ki murnar komawa gidan Muradi? Never, Kisna, ba zan taɓa taya ki murna ba. Saboda ni kaina san abin da yake so nake, shi yasa ma na dinga ingiza rayuwarki. Na sa kika cire cikin ki na farko, sannan na dinga baki shawarar ki auren Musa don ki cika masa alƙawarin da kika ɗaukar masa. Ba don komai ba sai dan da ƙara nisan taki da rayuwarsa. Ashe dai a ƙarshe zaki koma gidansa. Ina, ba zai yiwu ba. Da hannuna zan kashe ki bayan na yi poison ɗinki, zan caccaka miki wuƙa a zuciya. Ta juya da sauri sakamakon muryar Gireni. Ai tana fita Kisna ta yi wani irin tsalle ta duro daga kan gadon, jikinta na wani irin kirma. Bata tsaya ɗaukar komai nata ba ta fita ƙofar kicin tamkar mahaukaciya tana kuka. Har ta isa gida kukan maganganun Anta Afra take. Ta yi matuƙar gigita. Tana shiga gidan bata tsaya bin ta kan kowa ba, ta shiga ɗakin ta ta faɗa kan gado. Ta bushe da wani sabon kuka. Sai da dai mai isar ta sannan ta miƙe tsaye ta shiga zarya a filin ɗakin. Wai Anta Afra, me laifi na gare ki da kika bada gudunmawa akan ruguza rayuwata ta ina da ƙarancin shekaru na? Wani kuka ta rushe da shi mai ƙarfi wanda ya sa Mummy ta shigo ɗakin. Kisna, me ya same ki? Bata yi magana ba ta ci gaba da kuka. Wai me yake kuka haka da zariya a ɗaki? Ki faɗa min mana. Bata jin za ta iya fitowa da wannan sirrin. Tabbas Anta Afra ta cutar da ita. Sai dai Allah ya yi mata sakayya. Allah sarki Muradi ya sha faɗa mata wace ce Anta Afra. Hatta ƴan uwanta suna faɗa mata cewa ta yi hattara da ita, ta daina ɗaukar zubarta. Duk mai son ka ba zai so ka yi abin da zaka saba wa iyayenka da mijinta ba. Wayyo Allah! Ta sake rushiya da wani kuka. Ko auren da aka mayar ne ba kya so? Bayan kin ce da bakin ki kika zaɓi hakan. Mummy ta yi magana cikin tsananin faɗuwar gaba, ta yi saurin durƙushe ƙasa tana girgiza wa Mummy kai. To Allah yi miki maganin abin da ke damun ki. Tana gan faɗar haka ta juya ta fita daga ɗakin. Ta kasa rantsawa har washe gari tana kan abu ɗaya idanuwansa suka kumbura. Ranar a tsorace Kisna ta yi sa cikin ɗaki cikin tsananin tashin hankali. Dan gani take tamkar Anta Afra za ta biyo ta har gida ta caccaka mata wuƙa kamar yadda ta faɗa. Lokacin da Muradi ya shaida wa Nawal batun mayar da aurensa da Kisna, ta ji wani irin tashin hankali da faɗuwar gaba a lokaci ɗaya. Ta ɗauke wuta, amma da yake ta iya bariki sai ta kanta ta yi ta ce, kai Nur, ai babu komai wallahi, na ji daɗi sosai. Ita saboda uwar 'ya'yanka ce ba zan taɓa damuwa ba, ni kawai ka turo a yi maganar auren mu shine damuwa ta, wannan mai sauƙi ne, zan turo kafin na koma. Suka ci gaba da hira har soyayya. Wajen sati 2 Kisna bata cikin sukuni da walwala har sanda aka je kai kuɗin auren Muradi tare da saka rana wata 7 masu zuwa kamar yadda Muradi ya buƙata. Sam Kisna bata damu ba, dan hatta shi kansa Muradi bata damu da lallai sai ta gansa ba, dan har yanzu damuwar abin da Anta Afra ta yi mata bai bar zuciyarta ba. Babu abin da take ji a cikin zuciyarta kamar tsanarta. Ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da Anta Afra. Tana kwance a ɗakin ta cikin damuwa, Anta Ummi ta shigo ɗakin ta tsara mata ido tana kallon ta. Sannan ta samu guri ta zauna. Kisna ta miƙe ta zauna tana gaishe da Kisna. Wai me ke damun ki ne shin? Ba ke kika buƙaci a mayar da auren nan ba, amma tun da aka maida shi ke cikin damuwa. Wallahi ba mayar da auren nan ba ne damuwa ta, akwai abin da ke damuna, amma insha Allah zan yi ƙoƙari na cire. To ko dai kina fargaban ban Muradi ne? Idan shine ki yi zaman ki a nan, shi ya dinga zuwa idan ya samu lokaci. A'a Anta Ummi, ni wallahi na ma fi son Nabisa. Bin nasa zai sa zuciyata ta samu natsuwa, sannan kuma wata dama ce da zan gyara kuskure na. Wataƙila kusancin da za mu sake samu ya sa ya huce abin da na yi masa. Shikenan Kisna, amma da zan so ki zaman ki a nan, don wallahi zuciyar Muradi cike take da jin haushin ki. Kar ki bi shi ya ƙoƙarin rama abin da kika masa. Murmushin takaici ta yi tare da cewa, kai Anta Ummi, ki yi mana addu'a, insha Allah babu abin da zai faru. Domin Muradi mutumin kirki ne, sannan shi ɗin zinari ne, ba shi da wani aibu, sannan zuciyarsa cike take da tausayi.
Da zarar mun kasance tare zai manta komai. Nasiha Anti Ummi ta yi ta mata tare da faɗa mata tafiyar su. Tun daga lokacin ta soma shirin ta a hankali ita da yaro. Sai dai Momi ta ce ta cire kayan, babu inda za a da su. Babu yadda ta iya, haka ta bi umarnin uwa. Ana gobe jirgin su zai tashi, ta iske Daddy a falo cikin jikokinsa yayin da 'ya'yansa ke zaune a kusa da shi. Har Anti ya dago a hankali ya tsira mata ido. Ta yi saurin durƙushewa ƙasa, ta so a ce yana ɗakinsa, amma tunda yana nan ɗin ba ta da yancin da za ta ce su je ɗaki. Da dai da ne lokacin da take cikin zuciyarsa ta san komai ta ce yayi zai yi cikin sauƙi. Muryar ta a tsarke ta soma magana tana wasa da yatsun hannunta. Daddy, na so ne na sake neman yafiyarka akan abubuwan da suka faru. Ta karasa maganar tare da yin shiru, ta sunkuyar da kanta kasa. Kusan minti 10 ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba. Tausayi ta bashi duk ta rame, don haka ya buɗe baki ya soma magana a tsanake. Na yafe miki, sai dai ki zauna lafiya, don yanzu ke ce kika zaɓi komawa gidansa a karon kanki, ba don an takura miki ba ko an yi miki dole ba. Na haka babu yaji babu rabuwa, matakar ba ziyarar kirki za ta kawo ki ba.
Ba na son ganin ki da sunan matsala dan ba ki da masauki a gidana, kuma duk ranar da kika bari wani abu ya faru na tashin hankali a tsakanin ke da abokiyar zamanki, tunda yanzu kun kusan zama ko biya a ƙarƙashin ikon sa, karki abin da zaki kashe aurenki. Karki abin da zaki kashe aurenki da Aliyu Kisina. Idan kika yi, wallahi sai dai ki nemi wani uban, amma ba ni ba. Ba zan yi ba Daddy, dan na canza, kai ne dai kake fahimta ta. Haka ne ma yasa na zaɓi komawa ga zaɓinka domin na gyara kuskure na na baya. Ni dai na faɗa mai ki tabbatar da alkhairi ne zai ci gaba da kawo ki gidana, sabanin sa haka kar ki zo. Ki zauna lafiya a ƙarƙashin ikon Muradi cikin amana da kulawa da juna muddin idan kika min haka kin gama min komai. Insha Allahu Daddy, zan yi iyakar ƙoƙari na. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar ta fito daga ɗakin da ta shiga na Momi. Ta tsugunna a gaban ta, zuciyar ta cike da rauni. Momi, ni zan wuce, ki min addu'a. Fatan nasara mama na, Allah ya yi miki albarka ya kada tana ki haƙuri da komai da zaki gani. Ta miƙe tsaye cike da sanyin jiki ta shiga ɗakin Daddy, tsaye ta same shi goye da hannuwansa a baya. Bakinta na rawa ta ce zan wuce, a ciki ya amsa mata da Allah ya kiyaye, ba tare da ya juyo ba har ta fice a ɗakin zuciyarta cike da rauni. Balkoni ɗinsa ya koma ya tsaya yana kallon ta har sanda ta shiga mota. Ita da Momi da yaranta, yana mai jin wani iri a zuciyarsa. Yana tsananin ƙaunar ta ƙauna mai girma, sai dai laifinta ya dakushe wannan ƙaunar, kuma shine dalilin da ya sa har yanzu ya kasa sakar mata fuska. Gaba ɗaya ahalinta suka mata rakiya zuwa airport cikin tsananin farin ciki. Hatta Muradi fuskarsa a sake take, bai nuna wa kowa damuwarsa ba. Ya ringa wa Momi, mama na zan yi missing ɗinki sosai. Ta zare su a jikinsa tana shafa gefen fuskarsa. Ni ma zan yi missing ɗinka ɗana, insha Allahu idan su Aryan sun yi hutu za mu tare da su da Samir. Gaban Anti Ummi ya karasa ya janyo sa gefe, idan Allah ka manta komai ku ci gaba da rayuwarku da Kisana, zaka ji daɗin zama da auta yanzu don wallahi ta canza. Murmushin gefen baki ya ce bari na fara nuna miki tun daga nan kisan irin riƙon da zan mata. Kai tsaye inda Kisana ke tsaye tare da yaranta ya nufa, ya duka ya sumbaci yaransa, sannan ya riƙo tafin hannuwanta cikin nashi ya soma tafiya da ita. Wani irin zirar ta ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta mai kama da shakin. A hankali ta dinga bin sa a baya tana mai fatan idan sun isa ƙasar Cairo su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda ya nuna mata a farkon aurensu. Har suka shige ciki, su Anti Ummi na tsaye suna daga mata hannu tare da fatan Allah ya kai su lafiya. Back to the story. Idanuwan shi na sama yana kallon saman ɗakin, bai san adadin lokacin da ya ɗauka zaune a wurin ba. Cikin tausayawa kansa tare da nadamar rayuwa, duk mai ilimi baya ramuwa akan abin da aka yi masa, me yasa ba zai zubar da komai ba ya tashi tsaye yana zarya ɗakin cikin gashi dai bacci yake ji, amma sam ya kasa rintsawa. Yadda bai rintsa ba haka ita ma kasa rintsawa ta yi. Ta leƙo falon ya fi sau 10, sai dai har lokacin yana nan don tuni ya ijiye diary ɗinsa. A hankali ya koma ya zauna ƙasa ya yi tagumi da hannuwansa ɗaya cikin zurfi a tunani. Jarumta ta sanya wa jikinta ta shigo ta durƙusa a gabanta ta tsara diary ɗin ido kafin daga baya ta soma ƙoƙarin buɗewa ba tare da saninsa ba, dan yayi nisa a tunanin. Ta fashe da wani irin kuka saboda fahimtar da ta yi tarihin sa ne wanda ke haɗe da abubuwan da ta yi masa. Kuka ta ci gaba da rera tana furta kalmar ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Ya sauke numfashi a hankali, ta matso ta ɗaura kanta a saman ƙirjinsa tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Bai motsa ba daga inda yake. Bare ta yi tunanin ya san da zamanta, har bacci ya fara fargarta tana shashshekar kuka. Jin ya daina jin sautin shashshekan kukanta ya birgito ta yana kallon kyakkyawar fuskarta. Gaba ɗaya fuskar ta sauya ta yi ja saboda kukan da ta yi. Nauyin ajiyar zuciya da numfashi ya sauke a tare yana mai ɗora hannuwansa a saman sumar kanta da ke kwance a har gadon bayanta yana shafawa yana sauke numfashi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.